أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات والأرض وما بينهما، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين، رجال الخير وأئمة الإسلام خلفاء الراشدين، وعلى سائر صحابة الرسول رضوان الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwan addinin Islama, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma kamar kullum, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ƙuduransa da iradansa da sonsa da yardansa ya ba mu dama da sukuni cikin wannan darasinmu mai albarka, darasinmu a filinmu mai suna Hasken Ramadana, wanda yau a darasinmu na takwas, insha Allahu, muna so mu bibiyi, mu duba fada'il saumi wa ma tadammanadha aw wa ma tadammanadhu. Darasinmu na yau takenta shine wato falalan azumi in general, abin da ake ce masa as-saumu. Azumin nan na Ramadana ne ko azumin nan na nafilfili ne, as-saumu da siffofinta da kuma abin da ya rataya a jikinta, menene matsayin falalanta da ladanta wanda nassin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bujuro mana da kuma fassarar magabata salafus salihin al-fuqaha'u. ‘Yan uwa musulmi, fada'ilu saum, daga cikin falalan azumi, kama kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, as-saumu junnatun, wato azumi garkuwa ne, kamar yadda ɗayanku zai yi garkuwa, zai riƙe wani abu don kare kibau da ainihin takobi ko mashi. Abin nan da ake kiransa garkuwa shine mayaka suna riƙe shi saboda in an jefo masa kibiya ko an kawo masa hari da adda ko da arota abin nan, mashi ko takobi, kare wannan. To bi ma'ana as-saumu junnatun minan nari ka junnati ahadikum, kamar yanda amfanin garkuwa yake a gun kowanne ɗayanku inda ma'araka kenan, a farfajiyar yaƙi. To kun ga anan za mu gane cewa wato ɗaya daga cikin matsayi da falala na azumi, as-saumu junnatun, ai wiqayatun wa sutrun min azabil akhirati, kariya ne daga fushin Allah da azaban Allah gobe kiyama. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi cikin wani hadisi mai yalwa yana cewa, asiyamu junnatun fala yarfus wala yajhal. Annabi ya ce, ya ku al'umma ta, ku sani azumi garkuwa ne a gare ku, saboda haka nan kar ku yi arrafasu, kar ku yi jahilci a cikin azumi. Arrafasu shine kalamun lagawi, wato alfasha yayin da kake da azumi, ko munkari minal akwali, ko munanan maganganu, ko maganganun batsa, ko maganganun alfasha, wa anta sa'imun. Saboda haka nan ai fala yarfus as-sa'imu wala yajhal. Wa in imra'atun qatalahu aw shatamahu, ko da wani ya neme ka da fitina ko ya zage ka, fa qul lahu, ce masa inni sa'imun. Wannan shine ma'ana fala yarfus wala yajhal. Kaga anan ana nuna mana matsayin azumi ba ƙaramin ibada ba ne. Yayin da kake da azumi a bakinka, Lallai lalla ko wani ya tunkuɗe ka, ko ya neman ka da magana, ko ya neman ka da fitina, ko da ma ya zage ka, fa qul lahu ana sa'imun, ce masa au inni sa'imun, ce masa ni na da azumi. Marrataini, ko da sau biyu ne kai, ko da yayi magiya, kai masa magiya, da Allah ka ƙyale ni ina da azumi. Nace maka ina da azumi, haka dole ne ya rintsa. Wallazi nafsi biyadihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rantsuwa. Ka san maganan babba ce, maganan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya rantse ya faɗe ta. Ya ce na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, la khulufu fammi sa'imi atyabu inda Allahi. Ya ce ƙarnin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a gun Allah min rihil misik, fiye da turaren misik. Ƙarni, kasan mutum ya wuni ba ci ba sha, zaka ji bakin yana ƙarni. Wannan ƙarnin ya fi turaren misik a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda menene ya haifar da ƙarnin? As-sawmu, azumi. Yatruku ta'amihi wa sharabihi wa shahawatihi min ajali. Allah ya ce abin da ya sa nake son ƙarnin ko warin bakin mai azumi ya fi turaren misik a inda lahi ba don komi ba ne, don menene? Allah ya ce wannan mutumin ya turku ta'amihi, yana barin cin abinci, wa sharabihi, shan abin shansa, wa shahawatihi, ya nisanci iyalinsa ta fuskan jima'i ko muqaddimatu jima'i fi nahar Ramadana min ajili, saboda neman yardana, min ajili, saboda tsorona, min ajali, saboda burin rahama na da neman alheri na. Saboda haka asiyamu li wa ana ajiza bi. Sai ƙarshen hadisi Allah yana cewa asiyamu li wa ana ajiza bi. Saboda haka ƙarshen magana ma kaga girman azumi da falalansa. Allah ya ce azumi nawa ne, ni zan saka masa. Asiyamu li wa ana ajiza bi. Jama'a ku fahimci wannan magana da kyau. Hadith kudusi ne, Allah da kansa yake magana fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisin yana kansa da yake faɗa. Na rantsa da Ubangiji na da raina yake hannunsa, ƙarnin bakin mai azumi ƙanshinsa ya fi turaren misi a gun Allah. Allah kuma ce ba don komi ba ne, wa ya tarku ta'amihi wa sharabihi min ajali, ya bar cinsa ya bar shansa saboda ni, yana tsoron azabata, yana kwaɗayin rahama na, yana neman aljanna na, yana tsoro na. Saboda haka asiyamu li wa ana ajizabi, dukkan ladan azumi ya ce a gare ni, ni zan saka. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu, in ba a manta ba ana biye da mu yau wannan darasin mu na 8 ne. Kuma alhamdulillah kowanne darasi muna zuwa muku da topic, maudu'ai daban-daban daban ya ta'allaku bil Ramadana wa ma tadammanahu min ahkami wa shuruɗi wa ruqu wal fada'il wa ma ashbaha dhalika min as-siyami war Ramadan al-mubarak. Hadha shay'un ujab. Wannan wani abu ne mai ban sha'awa. Irin wa'annan darussa su muke nema akan kowanne gaban ibada mu yan uwa musulmi. A azumin mu ne a dinga bin mu da turkan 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 turkan, ana tafiya maudu'i bayan maudu'i, darasi bayan darasi, fasali bayan fasali. A sallar mu haka, a zakkan mu haka, a hajjin mu haka, a babin tauhidin mu haka, siyan mu haka, siyarwan mu haka, auren mu haka, auratayyar mu haka. To kaga ta'rifuni qabla an ta'buduni tai aiki. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun tai aiki. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna tai aiki. Saboda haka jama'a mu san Ubangijinmu kafin mu bauta masa. Saboda haka nan hakika Allah ya ce a asiyamu li wa ana ajzabi, kamar wani hadisi wancan fi ruwayatin ukhra, Allah mai girma ɗauka yana cewa kullu amalu Ibnu adama lahu illa siyam.
As-sawmu ana ajza bi. Kullu amali Ibnu Adam lahu illa as-sawm. As-sawmu ana ajza bi, aw kama nabba'ana wa darrasana wa arramana rabb wa allamana rabbul izzati wa maula fi hadisihi al-qudusi. Wancan hadisi da wannan hadisi duka abu ɗaya suke karantarwa. Wa musulmi, Allah ya ce asiyamu li, ta sauran ayyukanmu na alkhairi din don waye muke yi? Don Allah ne. Agun waye muke neman lada? Agun Allah ne. Wa zai ba mu sakamakon lada? Allah ne. To me ake nufi da anan shine ato khasun anil amun. Allah ya keɓe azumin ne saboda girmanta da falalanta, ya ce ni zan saka. Sauran ayyukan ma shine zai saka. Amma ibadan azumi ibada ne sirriyun, ibada ne na kaɗaitakan Allah shi kaɗai. Shi aikin azumi aiki ne na ibada na sirriyin. Saboda haka Allah ce siyamu li wa ana ajza bi. To Allah ka yi mana muwafaka. Ubangiji Allah ka yarda da ayyukanmu na alkhairi. Ibadallah, as-sawmu ibadatul badaniya, azumi ibada ne na gangan jiki, khasatan sirriya, kuma musamman ma ibada ne na ɓoye. Wa fihi sihhatun, ana samun a falalan azumi akwai ƙoshin lafiya, gabbai suna samun lafiya. Wal afiyati wasihhatu wal afiyatu. Yanzu jama'atal muslimin, abinda wannan karantarwa in ba gane ba, misali zan baka. Lokacai guda biyu suna da ban mamaki a lokutan duniya. Allahu huwa zaman, Allahu huwa musarriful umur, Allahu huwa al-mudabbiru, ko ba haka nan ba? Allah shine mai jujjuyawa, Allah shine mai canjawa. Amma lokacin hunturu, lokacin sanyi, bala'in rashin lafiya da musiban cututtuka suna takaituwa, saboda lokacin shita'i lokacin rahama ne. Lokacin hunturu in ka ji za ga gadajen asibiti da yawa empty ne, patient ɗin suna takaituwa, likitoci suna samun futu, in ba da wani accident ba ne, in ba wani gobara ba ne, cututtuka na yau da kullum lokacin hunturu yana raguwa. Wa kazalika fi shahar Ramadan al-mubarak. Mai lura in ya lura ka da kyau zai gane. Ka tambayi likitoci da suke mu'amala da asibitoci a kowane matakin asibiti, in ka je in garin ne na musulmai ne, za ga cututtuka sun takaita a cikin watan Ramadana. Limaza? Don li'anna sawmu sihhatun wa fihi afiyatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin falalan azumi akwai ƙoshin lafiya. Yana baiwa gaban jiki ƙoshin lafiya shi azumi da kansa, kuma ana samun sauƙin rayuwa. Wa fil jannati, daga cikin falalan azumi akwai a ƙofan aljanna, afwan, a cikin aljanna akwai wata ƙofa guda ɗaya tilo, ana kiransa Babu Rayyan. Ana kiransa Babu Rayyan. Ƙofa ne daga cikin ƙofofin aljanna. La yadkhulu minha illa sa'imun, ba mai shiga ta wannan ƙofan sai dai ma'abotan azumi. Yana shela, mala'ika na musamman yana shela, yana tsaye a wannan ƙofa, yana cewa aina sa'imuna fi duniya, aina sa'imuna fi duniya, aina sa'imuna fi duniya, ina masu yin azumi a duniya, ku zo ku shiga aljannan ku ta wannan ƙofa. Ana kiransa Babu Rayyan. Ubangiji Allah ka shigar da mu aljanna ta wannan ƙofa. Allah ka sa mana daga cikin masu shigan aljanna ta wannan ƙofa. Kamar yadda akwai Babu Duha a cikin aljanna fa, akwai Babu Duha. Wannan wani ƙofa ne shi ma keɓeɓe na musamman, la yadkhulu minha illa al-musalluna fi waqti duha. Masu yin sallan hantsi su kuma ƙofansu ana kiransa Babu Duha. Masu azumi ana kiransu ƙofansu me? Babu Rayyan. Wannan duka falala ne na azumi. Ya jama'atal muslimin, azumi, as-sawmu ibadatun ghayatul ibada, ibada ce mai girman gaske. Saboda haka yuqalu lahu Babu Rayyan la yadkhulu minha illa as-sa'imun. Al-Qur'an was-siyamu yashfi'ani yawm al-qiyamati. Daga cikin falalan azumi, azumi yana ceto, zai ceci bayin Allah musulmai waɗanda suka azumce ta da gaskiya a nan duniya. Gobe kiyama zai karɓi belin ɗinsu, fansansu a gun Allah zuwa rahaman Allah. Ubangiji Allah ka sa Alkur'ani ya cece mu, Allah sa azumi ya cece mu. Ceto na Alkur'ani, ceto na azumi ran tashin kiyama ba ƙaramin abu ba ne. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin falala na wato ainihin wato falalan azumi. Sannan ‘yan uwa musulmi, azumi yana kawo wa mutum nutsuwa. Sannan kuma azumi yana kawo wa mutum kamun kai. Sannan kuma azumi yana hana ka alfasha da wal munkari. Don menene? Shi kullum aikin ibada, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Karkashin wannan magana, in dai mutum yana azumin ayyukan alkhairi kamar sallah, kamar azumi, kamar sadaka, kamar sallan dare, kamar nafilfili, kamar salatin manzon Allah, kamar yawaita istighfari, kamar hailala, kamar tasbihi, kamar zikirillahi, to wallahi waɗannan ayyuka suna baiwa mutum wani nutsuwa na musamman, kuma suna kawo mutum kamun kai, suna kawo mutum kuma ƙauracewa ɓarna da maɓarnanta. Don menene? ‘Yan uwa musulmi, mu al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙawatar da mu da abubuwan alkhairi da yawa. Kuma banda annabawa da manzanni, sauranmu nan gaba ɗayanmu imaninmu yana hawa yana sauka. To gwargwadon hauhawan imaninmu, gwargwadon ibadanmu, gwargwadon saukan imaninmu, gwargwadon ƙauracewa ayyukan alheri al-ma'ruf. Saboda haka in ka samu kanka kana sha'awan barna, ko kana sha'awan alfasha, ko kana ƙauracewa aikin alheri ba ruwanka, to ka binciki kanka, ayyukanka na alheri sun fara sauka, imani kuma yana sauka. Demo kana yawaita aikin alheri, imani ka kuma yana hawa. Haka al'amarin yake, kamar hawan jini ne. Ka gani in wani abu na ɓacin rai ya same ka, ko fushi ko musu ko wani abu na bibiya a zuciya, ka jininka yana hawa. Lokacin da ka samu nishaɗi, ka samu wani biyan bukatan, ka samu nutsuwa, ko ka sha wani magani ya dace da kai, saka jini yana sauka. To imaninmu yana hauhawa yana sauka, mu bayin Allah, banda annabawa da manzanni. Al'anbiya wal mursalin kullum imanin su hawa yake su, baya nakasuwa. Saboda haka kullum suna kan doron aikin alkhairai ne ila yawmul qiyamati aw ila mautihim, har zuwa mutuwansu. Kullum an ce maka wannan mutum annabi ne, an ce maka wannan manzo ne, imaninsa hauhawa yake yi. Gwargwadon hauhawan imanin ga gwargwadon kuma aikin alherinka yana tazo, yana girma, yana tozo, yana girma, yana tozo. Gwargwadon aikinka na alheri, gwargwadon kuma imaninka yana cika cikin zuciyanka. Gwargwadon imaninka yana cika maka zuciya, aikinka na alheri yana yawaita, gwargwadon kusantanka da Ubangijinka, taqarrubu ila Allah. Wannan shine ma'auni da malamai suka nuna a rayuwarmu na ɗan adam. Saboda haka a watan Ramadana abin da ake so yawaita ayyukan alkhairi, musamman ma wato ainihin azumi yana nuna wa mutum irin waɗannan abubuwa. In kana yin azumi don Allah, ka bar ci, ka bar sha, ka nisanci iyalinka ta fuskan jima'i ko ta fuskan muqaddimatul jima'i fi nahar Ramadana, mukhlisan liwajhi llahi, babu wasa, babu ganganci, babu izgilanci, to azuminka yana nutsuwa, sai zuciyanka kuma ta samu nutsuwa. Ya jama'atal muslimin, wallahi thumma tallahi, duk mutumin da ka same shi ka bankaɗo, aka bankaɗo da shi cikin barna, wallahi ba nutsuwa yake ba, maɓarnaci.
Kawai yana yin abin ne amma babu nutsuwa. Don menene? Saboda imanin tana rawa. Shi yasa annabi mu, manzon mu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wani hadisi mai ban tsoro. Me ya ce? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yazni hina yazni wa huwa mu'min, la yasrik hina yasrik wa huwa mu'min, la yashrab hina yashrab wa huwa mu'min, ila akhir hadisi Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Annabin Allah tsira da aminci su tabbata gare shi me ya ce? Yace ba zai yi sata ba muddin yana cikin rigar imani. La yasrik hina yasrik wa huwa mu'min. A'a, sai an raba shi da muminanci kafin yayi sata. Mumini baya sata. Ai kaskanci ne, abin kunya ne. Me zai gaya wa Allah? Imaninsa da cikin ƙoƙon zuciyarsa zai hana shi yin sata. La yasrik hina yasrik wa huwa mu'min. Magana nan bai canju ba, baya karɓar gyara. Wa kazalika la yashrabul khamr. Mashayin giya ko mashayin ƙwayoyi na buguwa ba dama ya ta'ammuli da al-mukhaddarat wal muskirat ma dama wa huwa mu'min. Na uku, la yazni hina yazni wa huwa mu'min. Mumini mutumin kirki ba zai yi zina ba, ba zai yi ba. Kunya da kamun kai da tsoron Allah ya hana shi. Wa qala al-ulama fi hadhihi al-hadith aw fi hadha al-hadith, malamai suka ce lokacin da mutum ya zo sata ko ya zo zina ko ya zo liwaɗi ko ya zo maɗigo ko ya zo zina ko ya zo wani ɓarna ko ya zo kisan kai, to akan cire imaninsa ɗin a rataye shi. Inda ake rataya rayukan muminin, imanin muminai, ana rataya imaninsa shine faɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: la yasrik hina yasrik wa huwa mu'min, la yashrab huwa hina yashrab wa huwa mu'min, la yazni hina yazni wa huwa mu'min. La budda za a cire shi kamar yadda zaka cire riganka a wuyanka, za a rataya imaninsa. Bayan da ya yi ɓarnarsa na sata ko na luwaɗi ko na maɗigo ko na zinansa ko na sauran kisa ko abinsa, sauran kuma ɓangaren abin da ya rage sai a cire a yafa masa. Kowanne ɓarna yana tauye imaninsa, kowanne ɓarna yana tauye imaninsa. Da in a ɓoye yake sata, yanzu zai fara jin ɗari-ɗari, baya dinga jin kunya-kunya, yana kunya-kunya, yana ɗari-ɗari. To imani ya fara tauyuwa kenan, domin kowanne saɓon Allah imani yana tauyuwa, kowanne aikin alheri imani yana ƙaruwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a lalle hakika wato azumi yana ƙara mana imani, yana ƙara mana nutsuwa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yas'adu alal minbari, wa fi qila wa huwa alal minbari qala amin, amin, amin thalatha marrat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, wakila ya ce yana hawa mimbari, amma hadisi ingan mafi rinjaye wa huwa alal mimbari din ne. Sahabbai duka suna zaune, ba wanda ya yi addu'a balle a ce don addu'an wani aka ce amin. Ba wanda shi Annabi bai yi karatun da za a ce masa amin ba, amma shi da kansa sai aka ji yana cewa amin, amin, amin thalatha marrat. Bayan da ya sauka, wakila sai aka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, as-sam'u wa ta'a, lalle mun ji ka ce amin amin sau uku wa anta alal minbari. Yace bala, ya ce haka ne. Ya to ba mu san dalili ba ya manzan Allah, mu da muke ƙasa ba mu yi wani addu'a ba balle ka ci amin. Kai a cikin karatunka ba ka kawo maganan addu'a ba, kawai mun ji ka amin sau uku. Yace ja'ani Jibrilu, malaika Jibrilu ya zo gurina, amarahu rabbi, Ubangiji na ya umarce shi lalle in yayi addu'a in ce amin. Yayi addu'o'i guda uku manya-manya, kuma duk Allah ya umarce ni in ce amin, amin, amin. Lizalika kuntu ta'amini thalatha marratin, saboda ku ji na yi wannan amin guda uku. A muhallu shahid, babu lokaci, sai ya ce man adrakahu ramadana, duk mutumin da rayuwarsa ya riski watan Ramadana, kama kala Allah tabaraka wa ta'ala, faman shahida minkum shahara falyasum. Har Allah ya sa kana cikin lafiya, ƙoshin lafiya da ikonka, gababuwanka, ganinka da jinka duk lafiya, amma baka yi abin a zo a gani wanda Allah zai gafarta maka a cikin watan Ramadana ba, Allah ya turba da hancinka ƙasa. Malaika Jibril ya wannan addu'a, aka ce na ce amin, shine na yi amin ɗin. Hakan nan mutumin da ya rayu da iyayensa, ko ɗaya daga cikin iyayensa ya rayu da su kwacankon rayuwa, amma bai tsinana musu komi ba, suka rabu ainihin foge hannun riga ko zaman doya da manja, shi ma Allah ya turɓa da hancinsa a ƙasa. Malaika Jibril ya ce Allah ya ce ka ce amin, shi na ce amin. Ya ce na uku, man ba a hurran, mutumin da ya sayar da yancaccen mutum ya ci samaninsa, shi ma Allah ya turɓa da hancinsa a ƙasa. Aka ce Allah ya ce in ce amin, shi yasa na ce amin. Muhallu shahid, man adrakahu sawmun ramadana, duk mutumin da ya garaje, ya yi kuskure, yana raye cikin ƙoshin lafiya, aka yi watan Ramadana cur, bai taɓuka aikin alkhairi an gafarta masa ba, bai aikata aikin alheri zai shiga gidan aljanna da shi ba, Allah ya turba da hancinsa a ƙasa. Annabi ya ce amin. Ya jama'atal musulmin, hasara ne ko rabo? Sa'a ne ko ɓata? Wallahi ɓata ne, hasara ne. Saboda haka ina mamakin musulman da suna tsangwaman zuwan Ramadana. Ina mamakin masu ƙorafi ga zuwan watan Ramadana. Ina mamaki masu ƙoro zuwan watan Ramadana. Ina mamakin masu surutu akan zuwan watan Ramadana. Baka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa ba, ya kai mai sauraro? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, law ta'lamuna ma fi ramadana latamannaitum, law ta'lamuna ma fi ramadana min al-fadli wal mazaya wad darajat latamannaitum, la kun burantu rayuwanku kwacankon ya zama ainihin wato watan Ramadana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.